إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، bayan mun yi magana akan abubuwan da ke sa mutum ya samu fashali a cikin abubuwan da duk ya tunkara, ya zamanto babu cin nasara, ga wasu ɗabi'u guda biyar ko abubuwa guda biyar wanda idan mutum ya yi riko da su, insha Allah za ka samu cin nasara duniyarka da lahirarka. Guda biyu sun zo a cikin hadisin Al-Ashaj ɗan Abdulqais, wani sahabi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi, ce inna fika la khaslatayn, ce ya kai Ashaj, kana da wasu ɗabi'u guda biyu ko halaye guda biyu. A wata riwaya ya zo ne la khuluqain, ɗabi'u guda biyu. Sai ce yuhibbuhum Allah ta'ala, Allah yana son su. Na farko shine alhilmu, juriya da dagiya, haƙuri, daurewa, abinda duk kake yi to kuma ka yi shi da gaske, duk yana ɗaukar alhilmu in. Ce na biyu shine al'ana, bin abu daki-daki cikin tsari, ka zamanto wanda yake tsara abubuwan shi, wanda yake bin abu a yanda shi ya tsara, ba yanda wani zai tsara maka ba. Kuma kana rayuwa ne kawai duk lokacin da abu ya zo maka a cikin tunani shi kenan sai ka tashi ka zartar ba. Ashaji ya yi tambaya ya ce, ya Rasulullah, ɗabi'u ne wanda ni ɗabi'antu da su ko Ubangiji ya ɗora ni a kansu? Sai ce, a Ubangiji ya ɗora ka a kansu. Ce ina ma Allah godiya wanda ya ɗora ni a kan ɗabi'un da kuma shi yake so. Ana hadisi da dama daga cikin malaman hadisi su hitar da shi, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da sauransu. Za mu ɗauki guda biyun na harkon da suke ci wannan hadisi. Kamar yadda muka ce, yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu fashali wajen aikin shi, idan yana da wani proje da ya sama gaba, tahiya ya ɗan fara, to tun da bai yi saurin cimma abin da yake so ya cimma ba, sai kuma ya rabu da shi. Ya ɗan fara yanzu yanzu yake son sakamakon, tun da sakamakon bai zo ba sai ya rabu da shi. Alhali duk wanda ka ga ya zama wani abu ko ya ci nasara a kan wani abu, to ka tabbatar da duk abin da kake tunani na wahalhalu dole sai mutum ya bi ta kansu. Wahalhalun su ne ke koya maka darasi a rayuwa. To son ake ba da ka huskanci matsala guda ɗaya ba, matsala ta farko da za ka huskanta shi kenan sai ka rabu da abin da kake yi. A'a, so ake ka samu dagiya. Dan a sauƙaƙa, dagiya shine kama abin da ya kusa da a fassara shine perseverance. To ka zamanto a cikin abin da kake yi faut être persévérant, ka dage ka yi ta yi. Addinin nan da kake yi, ko shakka babu yana da wahala. Tsayawa akan hanya daidai, duk wani juyin ya hali na rayuwa ya zo maka kuma ka dage akan addininka, akwai wahala akan shi.
Amma kuma dagewa ɗin kawai ce za ta sa ka samu nasara gobe kiyama. Dagewa ɗin kawai ce za ta sa ka samu cin riba a rayuwarka ta dalilin wannan addini. Mun taɓa faɗa kisa mahaihiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ita ce Amina. A lokacin da rasuwa ta zo mata, sun yi tahiya ne fa, shi yana yaro ɗan shekara 6. Yaro ɗan shekara 6, ka ɗauka ko da wanda yake mai shekara mai yiwa 26 a yanzu. Amma suna bisa kan hanya ne, su ba sa cikin gari, ga dokar daji, daga shi sai ita. Kawai ciwon ajali ya kama ta, ta koma gehe ta kwanta. Yaro daga ita sai shi. Amma iyakar wasiyar da za ta yi mishi, abin da za ta yi konsayyen shi a lokacin shine da ta kalle shi ta ce, "Ya Muhammad, kun rajulan, ka zama namiji, kaji, ka zamanto namiji da dukkan ma'anar kalimar." Ce sa juyin juya hali, manzo Allah ya riƙe yaro ɗan shekara 6 a gaya mishi wannan magana, za ga kamar ta yi girma ko ga yaro, amma kuma magana ce ta yi mishi aiki, sai ya kasance a rayuwar shi duk wani juyin juya hali bai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girgiza. A buga nan ga a buga nan, yana nan tsaye akan abun da yake. To wannan ɗin ake nema, wannan ɗabi'a ce manzo Allah yake cewa shi wannan sahabi a shaji ya ce kana da ɗabi'a wadda Allah yana son ta. Allah yana son wannan ɗabi'ar, shine wannan juriya ɗin. Allah da kanshi alhalimu ne, Allah yana hankure ma mutane abubuwan da mutane suke yi, yana da damar ya kama ka nan take, yana da damar ya lankwasa ka ka yi abun da yake so ɗin, amma sai ya barka kai ta yi. Alhalim. To wannan hilm in juriyar ana son mutum ka ɗabi'antu da shi in kana son cin nasara duniya da lahira. Sai ɗabi'a ta biyu shine da ya zo a nan cikin hadisi, shine al'ana, ka zamanto mai tsari a rayuwarka. Mai yawancinmu muna rayuwa a cikin abin da 'yan boko ke cewa procrastination da improvism. Kawai yanzu mutum ne yana zaune sai ya ce, "Me kake yi yanzu?" "A bani komi." "To zo mu je wuri kaza," sai ya je. Kaga kenan shi bai da tsari a rayuwar shi. Alhali wani abu ne wanda karantarwa ce daga Allah, kasancewar rayuwarka a tsare take, hatta lokacin da zaka zamna ka huta lokaci ne wanda yake tsararre. Shi yasa a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Yin abu cikin tsari, ka tsara makanka, yana daga cikin koyarwa ce daga Allah. Amma yin gaugawa da kuma jinkirta abubuwan da ya kamata ka jinkirta, bai kamata ka jinkirta ba, ya kamata ka yi su a yau sai ka jinkirta su, wannan yana daga cikin abubuwa wanda suke suna kawo cikas a rayuwa. To ka zamanto wanda yake da tsari a rayuwar shi. Allah yana da iko ya ce duk abin da yake so, shi da kanshi ya faɗa, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk abin da Allah yake so yana ce mishi kun, sai abu ya kasance. To amma sai ya ce mana ya ɗauki kwanaki 6 yana halittar sammai da ƙasai. Me yasa? Saboda a koya mana tadarruji cikin rayuwa, a cikin duk abin da kake yi, to ka dinga tsara ma kanka. To wannan ɗabi'a ce da wannan sahabi ya sifantu da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi wannan ɗabi'u guda biyu Allah yana son su. Sai abu na uku shine alwafa'u, ka zamanto wafi a cikin rayuwarka. To menene shi alwafa'u in? Abin da za a iya fassara shi mafi kusa-kusa shine a ce ciko alƙawali, cikon alƙawali, ko ka ɗauke shi kamar riƙon amana. Shine wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi yaƙin Badar, Allah ya taimaki musulmi su yi nasara akan kayarai, sun kashe mutum 70, sun kama 70 daga ciki. Sai aka zo ana shawarar ya za a yi da wanga da wanga da aka kama. Wasu daga cikin sahabbai kamar Abubakar shine shugaban wannan ra'ayi, yana cewa to kowanne daga cikinsu ya fanshi kanshi, ya ba da abin da zai fansa kanshi, shikenan a sake shi. Wasu suna goyon bayan ra'ayin Umar. Umar cewa ya kawai mu kashe su, kawai duk kowa a bashi dan uwan shi ya kashe. Ba shi ba ne abin da muhallin shahidi. Muhallin shahidi shine sai manzon Allah yake cewa wallahi Da wane yana da rai, idan ya ce mini in sake su a haka, da zan sake su. To wane ne wannan mutumin da manzo Allah ya gai? Mutum ne wanda ya ruha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asiri lokacin da yake zaman Makka. Mutane sun gallabe shi. A sirce ba wanda ya sani, ya lallabo ya ce, ya Muhammad, a lokacin shi bai ma musulunta in ba. Amma kawai insaniya, kama ɗan adamtaka, imanism kawai ya shi. Ya ce, ya Muhammad, kai da mutanenka kuna tabbata tarnaka a je a dawo, kaga baka da sukunin da zaka tsayawa ka yi nemi ka yi aikin da ma zaka ci da kanka. Ce in kana da wasu kuɗi ka kawo, sai ya zamanto in sa su cikin jari na. Ya zamanto kamar wani aksionariya ne yake sa manzo Allah cikin shi. Zan je ina kasuwanci, abin da aka samu na riba in kawo maka ka ci, asirin ka ruhe ba wanda ya sani. Haka manzo Allah ya ɗauki dukiya ya bashi, yana je ya haɗa da nashi yana kasuwanci. Abin da ya samu na riba ya kama manzo Allah. Manzo Allah yana nan yana da awashi. Ba can ɗin ba wanda ya san wace hanya ce abincin shi yake zo mishi. Kaga ya ruha mishi asiri ko? Ko shakka babu ya kyautata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma manzo Allah sai bai mance ba, dan mi? Don shi wafi ne. Yana da riƙon alƙawari. Sai yake tunawa ce wanga mutanen duk da abin da yake tsakaninmu da su, da shi ɗin nan yana da rai ya zo ya ce mini in sake su, to da na sake su. To shine ake kira wafa'i. Duk yanda aka yi a rayuwarka akwai mutumin da ya taɓa kyautata maka kana cikin wani yanayi, wata marhala a rayuwarka. A wajen karatunka ne, a wajen aikinka ne, kana ƙarami ne, ko a wani yanayi ne dole. Tunda Allah duk abin da zai baka ai ba daga sama zai je ma shi ba ko? Labudda ta hanyar wani ne. To mutumin da ya taɓa kyautata maka, kada a samu canjin yanayi gare ka sai ka manta da alherin da ya maka. In ka yi haka nan to baka da wanga wafa'in da ake nema, to kun babu cin nasara a rayuwa a gare ka. In ka zamanto abin da Bahaushe yake kira kama ka zama ɗan kaza kenan, mutum ya ce ya shahe bakin shi. To son ake lalle lalle duk wani wanda ya maka alheri, ba lalle ba ne shi lokacin da zai maka yana tunanin karama mishi ne, amma kai ka taskance abun cikin kwakwalwarka, ka rubuta shi in akwai buƙata, domin radda buƙata ta kama hali ya zo ka iya rama mishi abun da ya maka. Wannan yana daga cikin gimshiki na samun cin nasara a rayuwarka da lahirarka. Allah ya yaba annabin shi Annabi Ibrahim, sai ya ce wa Ibrahimul ladhi waffa. Allah ya ce hadda Ibrahim wanda duk abun da Allah ya sa shi ya cika. To ana son wafa a cikin komi ha. Saboda haka yana daga cikin kuskure da za a iya a samu. Misalan suna da yawa, amma guda ɗaya daga ciki. A ce yanzu kana wani mataki ne, misali ko aiki kake yi ko kai ɗalibi ne kana karatu. Akwai wani wanda ya yi maka wata rana ya yi maka alheri. A yanzu sai ka samu canjin matsayi, in aikin ma ne ka samu ƙarin girma, in kaza ne, to kuma sai ka manta da ire-ire wannan mutane. Wannan butulci ake kiran shi. To kuma duk wanda yake da shi har abada babu cin nasara a rayuwar shi ta duniya, bai da cin nasara a rayuwar shi ta lahira. Kada ka zamanto mai butulci, ka zamanto mai tuna alheri, kuma kana fatan Allah ya baka damar rama mishi yanda ya yi maka 10 ta arziki, kai ka yi mishi ma 20 ko 100 ta arziki. Wa'annan mutanen da aka kama na yaƙin Badar, akwai wani daga cikinsu ya fitini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman Makka. Saboda haka an yi an yi manzo Allah ya sake shi, kowa ya zo yana magana. Ya Rasulullah, shi ma a sa shi ya biya, ya ce ko nawa zai ba da shi wanga ba za a sake shi. Ana nan diyar shi Ruqayya ita ta san lagon mahaihinta sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ɗauko abin wuya kamar sarƙa na mahaihiyarta Khadija, wanda da ta yi aure mahaihiyarta ta bata. Sai ta ba da ta ce a je a kai ma babanta cewa ya sakan mata, shine kamar matsayin ranson in ya sakan mata mijinta. Da manzo Allah ya ga abin wuya sai ya tuna Khadija. To akwai wanda ya manzo Allah rana kamar Khadija? Wannan abun wuyan kawai da ya gani, kaga duk mutane sun taru suna cewa suke shi, Sai ce a mai san mata abun wuyanta kuma shi ma a sake shi. To shine wafa'i. Kawai tuna Khadija, yanzu ba wai Khadija ce ta zo ta yi mishi magana, a abu wuyanta ma ne kawai ya karrama, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake neman ka da yin irin wannan wafa'i a cikin kowane yanayi, duk yanda za ka kasance. Yanzu bai kamata a ce kana musulmi misali ka ɗau wani matsayi ba, wani ra'ayi, a ce ba wanda ya isa ya canza maka ra'ayi a rayuwa. A'a, ba musulunci ba ne. Duk yanda aka yi, akwai wani wanda yake da minna a kanka, akwai wani wanda ya taɓa maka alheri. Duk yanda ranka ya ɓaci, kai yi kaza, kai yi kaza, kai yi kaza, to akwai wani wanda ya kamata a ce an same shi, ko da mutum ɗaya ne, wanda iya zo ya yi maka magana sai ka bari. To ya nuna cewa kenan kana da wafa'i. Wa'annan abubuwa guda uku yana daga cikin gimshikin samun cin nasara a duniya kar lahirarka. Aqulu ma tasmuna, astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، sai na huɗu da na biyar. Imam Ahmad da Imam Tabarani da Baihaqi sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Amr. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa abun da ya gyara al'umma ta farko, ma'ana su ne sahabban shi, abun da ya gyara su shine az-zuhudu da al-yaqin. Su ne ɗabi'u biyun da muke magana a kansu. Ce amma ƙarshen wannan al'umma za su halaka ne saboda bukhul da al'amal. Ƙarshen wannan al'umma, abin da zai halaka wannan ƙarshen al'umma, ka ce mu kenan, Allah ya kiyaye, shine rowa da dogon guri. Mu ƙyale su, ba kansu muke magana yanzu. Muna magana akan ɗabi'un da ake son ka siffantu da su don cin nasara a duniyarka da lahirarka. Su ne abin da ya gyara na harkon, shine az-zuhudu. To menene zuhudu? Galibi in ana karatu haka, in dai na zaure ne kawai za a ce maka gudun duniya. A ba gudun duniya ba ne asali zuhudu. Dai mutum ya gudu duniya yana za shi lahira ko? A tsantseni ake kiran shi. Mana shine taka tsantsan, ka nisanci duk abin da yake haramun ne. Duk abin da ba tilas a rayuwa ba, to kada ka kallafa ma kanka sai ka neme shi ko ta halin kaka. Kana da wannan, to sai a ce kana da zuhudu. In ba haka ba, Allah bai hana ba ka nemi duniya, kuma in ka nema bai hana ba, ya ma yi umarni cewa idan ya yi maka wata ni'ima yana son a gane ta. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Allah ya ce idan ya maka ni'ima ka nuna, ya baka hali ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, ka zamana wuri mai kyau, shi ma ne imani. Har yake cewa qul man harrama zinatallahi allati akhrajaha li ibadi wat tayyibatu min rizq. Ka tambaye su wa ya hana daɗaɗan abubuwan da Allah ya hitar ma bayan shi. Yace ai na muminai ne a lahira, amma a nan duniya da aka yi don su ana bari har kahiri ya samu. Ma'ana ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa mai kyau, yana daga cikin ma imani. Abin da ake nema shine na harko ka nisanci haram. Sannan duniyar nan abin da ya zo maka to ya wadace ka, to shine zuhudu. To shi ya sa al'umma farko suka samu rabauta, addinin su yayi kyau, rayuwarsu ta yi kyau, kuma lahirarsu ta yi kyau. In kai ma a ɗaiɗaikun mutane, in mu ma muna son duniyar mu ta yi kyau, lahirar mu ta yi kyau, kenan dole sai mun samu wayannan abubuwan. Game da zuhud ɗin nan, wata matsala ce ta faru. Wani babban malami, Allah ya ji kanshi, Muhammad Nasir, Muhammad Awwal Adam Albani, yake cewa wani malamin su ne a Madina yake ba su labarin shi abun gaban shi ya faru. Wata baiwar Allah ɗaliba ce haka matashiya, ta haddace Ƙur'ani.
To can ana karrama su, saboda haka ana biyan ta albashi mai tsoka. To wannan kuɗin da take samu shine uban ya sa hankalin shi gare shi kawai. Duk wata abubuwan da take samu abu ne mai tsoka. Shi yasa to tana nan sai ya mance da tata rayuwa, ka kan shi yake kallo. Lokacin da aka zo da magana aurenta kawai sai ya watsar da magana. Tana nan sai ta kamu da rashin lafiya na ajali. Sai ta sa aka kira shi malamin nasu, malamin su Muhammad Awal. Sai aka kira shi, aka tsaida shi, ta kira shi da sauran latiza anguwa. Ta ce daman ta kira su ne don ta kawa su shaida akan abin da za ta faɗa. Suna nan ta ce mun mahaihinta, "Baba, ka ce amin," ya ce amin. "Ka ce amin," ya ce amin, har sau uku. Ta ce, "Baba, yanda ka hana mini in ji daɗin rayuwata ta hanya yin aure, Allah ya haramta maka rahamar shi a gobe kiyama." Shikenan ta sha bargo ta liƙe fuskarta, Allah ya karɓi ranta. Shi labarin ka ɗauke shi akan me ya jawo duka wannan. Ita mai yiwuwa za a cewa bata kyauta ba a yi ma ma'ayi haka duk abin da ya yi. Amma shi me ya jawo shi ne rishin hangen cewa ai ba da shi kaɗai ne, yo ai ka rayu kafin ka same ta ko. To kuma abin da Allah ya kaddara maka samun shi, ai za ka same shi. To amma dan nashi intérêt in sai danne nata haƙƙin. Har ya tursasa ta tana yin iruwa ga mugunya addu'a, kuma daidai da iyaka abin da ta faɗa kenan, sai ta ja bargo ta liƙe huska ta, shikenan Allah ya karɓi ranta. Yanda ka hana ni ya aure in ji daɗin rayuwata, Allah ya hana ka rahama shi gobe kiyama. Bayan ta sa shi ya ce amin amin har sau uku a garawa. Kaga abu yayi muni, me ya jawo? Rishin zuhudu ta ɓangaren shi. In dai ka yarda duk abin da Allah ya baka ya zamanto ya girmama a wajenka, to shikenan sai rayuwar taka ta yi daɗi. Shi yasa zaka aka karantar da kai addu'a kullum, addu'a da za ka yi, ya Allah, duniyan nan ka sa ta a hannunmu ba a zuciyarmu ba, ta yanda ko ta kubuce muna nan yadda muke. Amma in tana a zuciya, to in ta hita ƙarshen ta sai imani ya bi ta. To ana son ka zamanto mai tsantse, mai zuhudu, mai taka tsantsan rayuwar nan, kada ka rungume ta gaba ɗaya. Shine wani malami yake cewa game da duniya, ya ce ai hiya duniya aqallu min alqalil wa ashiquha adallu min adh-dhalil. Ita dai ce duniya yadda ka santa, ƴar kaɗan ce, ba wata abu ba. Wanda kuma ya rungume ta shi ma mafi kaskancin masu kaskanci ne. Iyakata kenan. Mutum nawa ne wanda ka san suna da ɗin abun da kai kake ta hange kana mahalki, to kuma ina suke? Bayan shi kuma sai mi? To ka zamanto zahidi a rayuwarka. Duk abin da yake na haram ne, kada ka yarda ka mu'amalance shi, balle harkace shi, balle ka yi amfani da shi. Sannan abin da kake nema na halal ina abin da Allah ya raba ya baka, to ya girmama a zuciyarka, ya wadace ka, ya ishe ka. Wannan shine abu na huɗu wanda in ka yi riko da shi, rayuwarka za ta yi kyau, insha Allah lahirarka za ta yi kyau. Sai na biyar shine yaƙini, sakankancewa akan abin da kake yi. Wani lokaci za ka ji hatta da irin cikin magungunan muna magunguna wanda suke na in an ɗora su a babi na aƙida ma sai a ce mutum ya yi shirka ko ya kahirta. Sai mutum ya ce to wa ya san dai wanda yake akan daidai, sai dai an je lahira Allah ya tantance. Kenan kai baka da yaƙini akan addininka, baka da yaƙini akan tafarkin da kake, to da kai da wanda baya a cikin shi duk guda kenan. A abun nan da ka kama, ka yarda da cewa shi ne hanya ɗai ƙwaya ɗaya tilo, ita ɗaya ce za ta sa ka ci nasara duniyar lahirarka. Ka riƙe shi gam, shi ake nema gare ka. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi ya ce addu alaiha bin nawajiz, ku yi riƙo da ita da haƙoranku na gaba, ku cije wannan sunna, ku riƙe wannan addinin, kada ku sake ya kuɓuce muku. To samun yaƙini a rayuwarka a cikin duk abin da ka sama gaba, in dai har ka sakankance cewa shi ne daidai, to kuma za ka mai da himma wajen fuskantar shi. Saboda haka in wani ƙalubale ya zo maka, za ka iya ka daure, ka dage, ka fuskanci abu. Akan matsalar yaƙini, wata rana bisu ne ya hito daga Gawo, Ana ciki kawai iri yadda mata suke haka a cikin mota a sakankance da sauransu, sai ta hiddo kayan gwalagwalanta, zinariya, sarƙa, wane ne. To wanda yake kusa gare ta, chaise in na su biyu, wani laccizo ne, ba Allah ya yi hurhura. To irin wanga ɗan sauka da ake yi escale nan wajen Ansongo, kawai dai wadda take makwabciyarta ce ta gaba, chaise in gaba, ita ta sace kayan. Yanzu ita da ta zo ta laluba ba ta gani ba duka, kawai sai ta ɗora ma wanga laccizo sata. Shi yana ɗauka abun kamar wasa-wasa, shi ya ɗauka ya ce shi bai yi sata ba yana yaro, yanzu da tsohon shi gashin shi ya yi hori zai ɗauka abun mutum. Ba shi ba ne, kawai ta aza abun gashi bori cikin bisin, kawai shi ne. Kawai sai hawaye suka fara zo mishi. Shi latizo da shi gashin shi ya yi wari a ɗora mishi sata shi. To amma ya za a yi ya wanke kanshi? Shi ne muhallin shahidi, yaƙini akan abin da kake yi. Sun zo poste in Labzanga kenan. Sabkowa da yake yi daga cikin bus, kawai ya yi tsaye. Shi ne yake gayi da kamar yare na Soŋay bonanci, ya ce, he Irkoy, shalan ho da hinne. Dieu n'a qu'à parler, ne serait-ce qu'aujourd'hui kawai. Dan Allah kaɗai zai iya wanke shi. Abin da yake nema kenan. Sai ko Allah ya wanke shi. Ai, in dai da gaske kake yi, to kuma Allah zai nuna maka gaskiya. Ana sabka ma aka ce ai ga matsalar ke ko kawai gendarme ya sa suka yi layi maza da mata. La première femme da aka kai gare ta, gendarme ne ya san aikin shi. Ya kalli idon ta ma ya san kawai ita ce. Sai ya kaura mata mari, sai ga gwalagwalan sun zubo. Shi ne ya faɗi ya sujada. Allah ya wanke shi. Almuhimmi shine abun da yake gani lokacin da yake ɗaukan shi a sama, ya san ba wanda ya isa ya wanke shi a duniya sai Allah. Shi ne yake cewa ko da Allah bai magana, Allah yau ɗai ka yi magana mutane su ji, ka tabbatar da ba ni ba ne. To yaƙini ake nema gare ka a cikin komi. In dai ka yarda da abun da kake a kan shi, to insha Allah ba wani kuma wanda zai zakkuwa ya kawar da kai daga abun da ka sama gaba. Amma in kai karan kanka kana mishi ɗaukar sakainiyar kashi, ka ɗauke shi a tahin hannunka, to yaushe kuma za ka kai labari? Rishin samun yaƙini a cikin komi naka shi yake wargaza maka al'amuranka gaba ɗaya. A wancan matsala na al'anatu, bin tsari, musamman ma a kan shi, muna da al'adu wanda suke sun saba ma wannan. Wanga shi ba Saudiya ba, nan ga Dar es Salaam aka yi shi. Wata baiwa Allah kawai, irin yanda lattizamu suke, Allah ya gafarta musu. Malam Bahaushe shi kawai bai yarda da ana tashi a gidan shi ba, ma'ana an yi aure yaji da mata suke. Saboda haka kullum mijin ya kuntata mata sai ta zo gida. Maimako a tsaya a saurare ta, kawai da uban ya shigo kuma abin da ya dace shi ne wancan biyan abun cikin tsari ko a san menene. Allah ya haɗa ta da fitinan namiji, shi kuma da ya ga haka nan ba a kiran shi a jakunan shi, kawai haka yake gallaza mata. Sai zamanto ta shiga cikin tsaka mai wuya. Gidan mijin ba daɗi, in ta zo gida maimakon mafi ƙaramci a saurari kukan da ta kawo, a yi abin da za a shahe mata hawaye, kawai shi uban kora yake, ta koma gidanta, shi ba a tashi a gidan shi. Wannan al'ada ce da muka gada. Akwai inda take da kyau, akwai, amma musulunci yana son komi a daidaita shi. Ana nan da abun ya ishe ta, kawai sai dai ta rubuta takarda, ta kawo a ba uban. Ta nemi Nivaquine kawai ta sha ta mutu. Après sai abin ya zame mishi taɓuwa hankali. Tunda ta zarge shi da kashe ta, shi uban, rishin sauraron ta, rishin ba ta damar ta gayi matsalar ta kawai. Mu yi riƙo da wayannan abubuwa guda biyar, Allah zai sa insha Allah rayuwar mu ta yi kyau, lahirar mu ta yi kyau. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. أهل الثناء لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أنت المستعان وعليك البلاغ، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.